Malam, ko ya halasta in sayi wake a in cash a 30,000, in kuma yi transfer 35,000? To, in kuma transfer ne 35,000, in kuɗi hannu ne 30,000, ai ba laifi wannan. Me laifin wannan? Laifi ka ce ga 30,000 zan maka transfer 30,000, ka bani 35,000, ko ga 35,000 a hannu kuɗi, kai mun transfer 35,000. To nan kuɗi da kuɗi ne, azhab da zahab. To in zahab da zahab ne, sai an yi mai yadan biyadin, mislan bi mislin. Wai zakhtalafa al ajnas, idan ko kuɗi ne da wake, fabi'u haythu shi'tum idza kana yadan biyadin. So nan wake ka siya ko ka siyar, in za a baka kamar kayi tsada ne kayi arha. Wancan da yake an baka kuɗi raw cash, ka kaɓa su a hannu, sai ka ce da sauƙi. Wancan ko da sai ka sha wahala, sai ka ce 35. Kamar ka ce wannan kofin kuɗi hannu 10,000, ka yayi tsada. Kuɗi hannu 1,000, bashi 1,500. Wannan shi ake kira bai'u bitaqsid ko bai'u taqsid. Cinikin da za a siyan maka da abu, in kuɗi hannu ne 1,000, in bashi ne na 2,000. Kaga sai ka zaɓi wanda za ka siya, saboda bashi za ka dinga biya ne kaɗan kaɗan. Shi ko wannan kuɗi hannu yanzu za ka bayar ba wahala. To wannan shine bai'u taqsid, wanda malamai sun yi saɓani akan halaccinsa, amma dai ƙauli rajihi wannan kasuwancin ya halatta, domin ba a wato yi kuɗi da kuɗi ba, an yi kuɗi ne da ciniki. To da haka shine aƙalla bayani. Malam, an tura wani aiki a ƙauye. Malam, an tura mu wani aiki a ƙauye mu uku, kuma an biya mu, sai biyu suka ƙi zuwa. Da na dawo sai muka miƙa sakamakon. Ko sun ci halal? Ina ba suka ci halal? A tura ku ku uku aiki, kai kaɗai ka je ka yi, su kuma su zo a rubuta rahoto da su. Ina sai dan za su dawo da saƙon da aka ba su da kuɗin da aka ba su, za su dawo da shi, saboda kuma su rubuta a ƙasa cewa kai kaɗai ka je. Amma za a tura ku ku uku ku tafi aiki, kowa an ba shi kuɗinsa, sannan mutum biyu su ƙi zuwa kuma a raba haƙi da su. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan yana cin abin da ya mai da mu baya a ƙasa gaba ɗaya, rashin zuwa aiki. Sai ga mutum a gida an sa sunan mace. Daga cikin ɓarnar da 'yan siyasa suke mana kenan, sai a raba ofa a babba mata da yara har ƙanana, a babba suna cikin gida a zaune, ana aika musu kuɗin gwamnati. Kisa duk sanda za a girgije a jiha, za a yi bincike na gaskiya, sai an samo ghost workers. Me ma'anar ghost? Abin kamar fatalwa, abin da babu shi. Wato ga sunan ma'aikaci amma kuma baya zuwa aiki. Haka wata bazawara ta ce ma, ai malam, ina zaune a gida kawai sai wani ya aika min da ofa. Na ce ai ban iya bace. Ke kawai ki zauna a gida kawai, za a dinga tura miki alert. To ta karɓo nan shekara 2, sai take tambaya ta, yanzu malam ina zaune a gida ba na zuwa aiki shekara 2, ina karɓa albashi. Malam, nan kuɗaɗen mu suke tsiyayewa. Duk jihar da za ta tsaya ta tantance sai ta samu irin waɗannan ma'aikatan, suna nan tili, musamman a local government, musamman a local government. Danja kenan. Idan kin bayyanawa daban, kuma ya ce sun je daban. Idan kawai shiruwe da bakinsa ya rubuta rahotonsa shi kadai, bai sa su a cikin rahoton ba, bai ce sun je ba su je ba, wannan shi ba abin da ya shafe shi. Amma in zai rubuta rahoton ya saka su a ciki, to kaga a nan shi ma yayi ha'inci. Malam, ina yi wa mahaifiya hidima sosai saboda ina da wadata, sai take mun faɗa kan ina kashe kuɗi da yawa, sai na rage. To ina da laifi akan haka? Ina fa laifi? Dama ita ake kashe, ta ce a rage sai a rage, in ta ce a ƙara sai a ƙara. Wannan ya nuna babarka mai tarbiyya ce, kuma ya nuna babarka mutuniyar arziki ce, kuma kai ma mutumin arziki ne. Kai kana son ka ƙara, ita ko babarka tana cewa a rage. Kaga da kai da mahaifiyarka duk kuna da tarbiyya mai kyau. Kai tarbiyyarka mai kyau, kana son ka kai matuƙa wajen kyautata mata. Ita kuma kyakkyawar tarbiyyar mahaifiyarka shine ba ta son a yi almubazzaranci wajen kyautata mata.
Kaga ɗa na gari da uwa ta gari. To Allah ya sa alheri. Wani ya ba da lita 100 na man diesel, to Allah saka da alheri. Ƙur'ani guda 10 daga Hajiya Zainab, ta ce a ba marayu su karanta. Hajiya Zainab, Allah saka da alheri. Gudunmawa da addu'o'i, an samu gudunmawa daga ɗaiɗaikun mutane ₦1,500. Yanzu da haka za mu zo mu faɗi 1,500 ɗin daban-daban, da fatan Allah zai biya musu bukatunsu. Ya ku waɗanda kuka ba da 1,500, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu wannan 1,500 ɗin da waɗanda suka ba da su aka tattara suka zama haka, da sun kai matsayin da muke so, da shi ta koma miliyan 150. Saboda wani yana nan da zuciya, in kaga ya ba da ₦10 to 20 gare shi. Ma'ana kenan da yana da miliyan 100 zai iya ba da miliyan 50. Kun gane? Yanzu mai miliyan 10 ya ba da miliyan 1, da mai 10,000 ya ba da 5,000. In an duba yawan, mai miliyan 1 ya fi yawa. In kuma an duba gwaninta, mai 5,000 ya fi. So da shi wannan ya raba ne, ya ba da 50%, wannan kuma 10% ya bayar. Amma saboda da yawa shi sa ake ganin girman mai. Yanzu wani da zai aiko miliyan 1, mu ce ga miliyan 1 a ita kabbara, to wata ₦10 daidai take da wannan miliyan 1 in aka duba kowa abin da ya mallaka. Ta yawa mai ₦10 nan ma ita kenan, shi ko mai miliyan 1 na akwai miliyan 1000 a can. Kun gane? To percentage yana da mahimmanci, ko a lahira ana duba wannan gwaninta da ƙarfin zuciya. Shi sa munafukai da suke sukan masu ba da kaɗan cewa Allah me zai yi da kaɗan, Allah ya saukar da aya: allazina yalmizuna mutawwi'ina min al-sadaqat wallazina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Allah ya tare musu izgilin da ake musu cewa sun ba da kaɗan. An samu gudunmawa alƙur'anai guda 15 daga ɗaiɗaikun jama'a, a sa su cikin addu'a akan bukatunsu. To duk Allah biya muku bukatunku na alheri. Akwai masu rashin lafiya daban-daban, Allah ya yaye musu. Akwai masu neman aure, suna son Allah ba su mata na gari, da kuma za su ke son Allah ba su mata na gari. Wato kowa na gari yake so. Mutum ko ba na gari ba ne sai ya ce Allah ya ba shi ta gari. Ita ba ko ba ta gari ba ce sai Allah ya ba ta na gari. Wato an yi ittifaki cewa samun miji na gari da samun mace ta gari shine cin nasarar rayuwa aure. Saboda haka muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya datar da maza su samu mata na gari, Allah ya datar da mata su samu mata maza su samu maza na gari. Akwai masu jarabawa a makarantu daban-daban, muna tawassali bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, duk wanda suke ɗalibai masu zana jarabawa, Allah ta'ala ya ba su nasara, Allah ya sa wa karatun albarka, Allah kuma ya sa mu dace da sauran bukatu na jama'a. To jiya saboda an yi maganan asusun marayu sai kuka ce ba cash. Mun yi ta manzallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance rance mai kyau, wa zai taimaka wa maraya ranar alkiyama yayi makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, wa ke son zuciyarsa ta yi laushi bukatarsa ta biya. Atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak, irhamil yatima wamsah ra'sahu yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Kana son zuciyarka ta yi laushi, ta yi taushi, ta yi kyau, ka samu lafiyar imani, ka samu lafiyar jiki, hawan jini, ciwon shuga, ciwon zuciya, matsaltsalu da suke damunka ko matsaloli da suke damunka, Allah ya yi maka su na jikinka da na imaninka. To ka ji tausayin maraya, marayan da ke kusa da kai, ko a unguwarku ko a gidanku ko a garinku, ka taimaka masa, ka faranta masa rai, ka sa masa farin ciki, ka cire masa kuka, ka cire masa turbina fuska, ka kyautata masa, ka ciyar da shi, ka sha da shi, ka sha shi a makaranta, ka yi masa sutura. Duk abin da ke damunka a duniya da lahira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yaye maka. Matsalar ka ta ofis, ka nemi yarda Allah wajen kyautata maraya. Uharrij alaikum haqqud da'ifai. Annabi ya ce ina kai muku karan wato haƙƙin masu rauni guda biyu. Kuma yake cewa taimakon maraya Da taimakon bazawara ya fi ka kwana kana sallah, ya fi ka wuni kana azumi, ya fi ka ɗauki makami ka tafi jihadi baka dawo da ranka ba. Maraya da bazawara, saboda bazawara abar tausayi ce, aurenta ya mutu ko mijinta ya mutu, ta dawo gida ba ɗakin da za ta zauna. Da ita take ba da abincin, sai dai a bata, a ta tsangwamata a gida, kaga ta zama abin tausayi. Haka nan shi ma maraya, babansa ya rasu, wani ma ya ban masa ɗan kuɗi, wasu sun danne sun cinye, sun ci wuta balbal. Wannan yana buƙatar tausayinmu. In muna son Allah ya tausaya mana, mu tausaya wa marayu, mu tausaya wa zaurawa. So da haka tun da kun ce ba cash, to mun zo da POS ko mun zo da account na banki. Saboda haka ga account bankin mu guda biyu na Da'awa and Relief Organization. Muna da Jaiz Bank, shine mai 0 guda huɗu da 40 da 53 da 38, a 28, 0 guda huɗu a farko, sai 40, sai 53, sai 28. Na'am, ku rubuta kai masu social media: 0000 guda huɗu, sai 40, sai 53, sai 28. Jaiz Bank, ka tura a nan, ko kuma ka tura a First Bank, gashi nan 2024 17, 2024 17 9441, 2024 17 9441. Sai ka rubuta, za ka ga da kasa za ka fito Da'awa and Relief Organization, Jaiz Bank da First Bank, eh? Yawa, in ko POS ne, gashi ka zo nan gaban masallaci, muna da POS. Tunda yanzu ba tsaba, to a zo ga POS mun zo da shi. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya mana arzikin duniya da lahira, Allah ya yaye mana damuwa, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka mu akan kanmu, yawa gidajen mu albarka, yawa iyayen mu albarka, yawa matan mu albarka, yawa ƴaƴan mu albarka, yawa ƙasashen mu albarka, da noman mu da kiwon mu da sana'ar mu da zamantakewar mu, Allah diya mana albarka. Allah ya yaye mana damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai da hassada da ƙeta da mugunta da sharri, Allah duk iyaye mana, ya cika zukatanmu da rahama da san juna da zaman lafiya da alkhairi da fatan alkhairi. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa da yake rabawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo, Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Masu cututtuka da masu damuwa, Hausa ta ce saboda Gombe duk Hausan ku ba irin ta Kano ba ce. Me kuke cewa ne? Cututtuka kuke cewa? Marasa lafiya. To marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah tsare musu lafiyarsu, masu arziki Allah ya riƙe musu arzikinsu, wanda ba su da shi Allah ya ba su. Ɗalibai masu neman ilimi Allah ba su ilimi mai albarka mai amfani, Allah ba su ilimi mai albarka mai amfani. Waɗanda suke neman aiki Allah ba su aiki mai albarka mai amfani. Waɗanda suka ci zaɓe Allah ya sa su zame mana alheri a addininmu da ƙasarmu da zaman lafiyarmu da haɓaka tattalin arzikinmu da zaman lafiyarmu da alkhairinmu. Muna roƙon afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Malam Umar, barka da zuwa. Ga Malam Umar ba zazzage can. Ya iso, Allah ya ma albarka Malam Umar. Insha Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya mana rahama, ya mana afwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.